نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Zai zo babul mudabbar wal mukatab wa ummul waladi. Babu na gaba, babu na al mudabbar ɗaya kenan, wal mukatab da al mukatab biyu kenan, wa ummul walad da kuma ummul walad. Menene hukunce hukuncen waɗannan nau'ikan mutane guda uku? Al mudabbar, bawa wanda ubangidansa ya ce masa kai ɗa ne in na mutu, daga ranar da na mutu ka zama ɗa, shine bawa al mudabbar. Shi ne aka ce ba shi umin bawa irinsa. Me shi umcinsa? Yanzu yana son rayuwar ubangidansa ko yana son mutuwa? To shine bawa almudabbar. Wannan ya halatta cikin musulunci ka ce da bawanka daga nan har iyakacin rayuwa ta kai bawa ne, amma da zarar na mutu ka zama da. To da ka mutu shikenan ya zama da, ba zai shiga cikin kayan gado a rabawa magada ba zai shiga ba. Wannan shine almudabbar. Daga nan sai almukatab. Almukatab shine bawa da aka rubuta masa fansa. Ubangidansa ya ce kawo kaza ka fanshi kanka, kullum ka kawo kaza, ko duk bayan sati ɗaya, ko duk wata, ko duk shekara, daga nan har ka fanshi kanka. To shine almukatab cikin bayi. Me hukuncin sa? Daga nan sai ummul walad. Ummul walad ita ce baiwa da kake da ita kai sadaka da ita, da kai sadaka da ita sai ta samu ciki har ta haihu. To irin wannan baiwar ba shi halatta daga baya ka sayar da ita wa wani, ko ba za ka yi kyautar ta ga wani ba. Tana nan sunanta baiwarka, kana mutuwa kuma ta zama ya, ta fita daga bauta. Ita ce ummul walad. An gane ko? Lokacin da kake da ya da baiwa sai kai sadaka da ita ta samu ciki, ta zama ummul walad. Da an ce ummul walad a harshen shari'a ana nufin wannan. Kun gane ko? Baiwa da ubangidanta ya sadu da ita har ta samu juna ko har ta haihu, kace har ta haihu, to shikenan ba da yancin daga baya zo ce zai sayar da ita. Tana nan dai baiwa ce ita in yana da rai, da zaran ya mutu ta riga ta zama ya, sawa'un musulma ce ko kirista ce ko bayahudiya ce. An gane ko? An jabirin radiyallahu anhu anna rajulan min al-ansari a'taqa gulaman lahu an duburin wa lam yakun lahu malun ghayruhu, فبلغ ذلك النبي صلى الله عليه وآله وسلم فقال من يشتريه مني؟ فاشتراه نعيم بن عبد الله ب800 درهم، متفق عليه. وفي لفظ للبخاري فاحتاج، وفي رواية للنسائي وكان عليه دين فباعه ب800 درهم فأعطاه وقال اقض دينك. Wannan hadisi an karɓo daga Jabir dan Abdullah, Allah shi kare da gare shi, ya ce anna rajulan min al-ansari, wani mutum cikin mutanen Madina, a'taka gulaman lahu, ya yantar da bawansa an duburin, yanci irin na in na mutu ka zama ɗa, ba wai nan take yantar da shi ba, a ya mayar da shi mudabbar, shine an duburin. Walam yakun lahu malun ghayruhu, ba da wata dukiyar sai shi. Fa balaga zalika annabi sallallahu alaihi wa balaga zalika annabi sallallahu alaihi wasallam, sai wannan labari kai ga annabi. Fa kada sai manzon Allah ce man yashtarihi minni, wa zai saye shi? Fashtarahu Nu'aym ibn Abdullah bi 800 dirham, sai Nu'aym ibn Abdullah ya saye shi wato dirhami 600, 800. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito. Wa fi lafzin lil Bukhari, a wani riwaya ta Bukhari, fahtaja, bayan ya ce da shi kai bawa na ne a yanzu, amma in na mutu ka zama ɗa, sai ko buƙata ta kama shi ta yana so ya yantar da shi, a yana son ya sayar da shi, ya halatta ya sayar ko bai halatta ba? Eh, ya halatta, tunda buƙatar da ta same shi ne ta sa ya rasa yadda zai yi. Sai manzo Allah ce man yashtarihi minni, kai wa zai sai bawa, dan ya nuna masa halaccin sayarwar in shi yana wani kokonto. Na'im bin Abdullah ya sai dirhami 800 ya biya wa mutumin kuɗin, kai bukatunka. An gane ko? Wa fi riwayatin Nasa'i wa kana alaihi daynun, sai ya kasance akwai bashi akan wannan mutum, bayan ya ce da bawansa in na mutu ka zama ɗa, to kuma yanzu ga bashi a kansa, ga bukatu a kansa, yaya zai sayar ko ba zai sayar ba? Fa ba'ahu bi 800 dirhamin, sai ya sayar da shi, manzon Allah ya sayar da shi dirhami 800 ga Nu'aym bin Abdullahi. Fa atahu, ya baiwa wannan mutumin, wa kana ya ce da shi iqdi dainak, je ka biya bashin ka. Wato kenan kaga wannan bawan garari ya same shi, inda mutumin ya mutu Da ya samu yanci. To amma yanzu talauci ya kama shi, gashi kuma bai riga ya mutu ba, kaga har yanzu bawa ne, tunda ko yanzu yana mallaka sa, yana da dama ya tasarrufi. Da haka sai maza Allah ya sayar masa da shi, ya ba shi kuɗin, sai ce zai ka kashe wutar gaban ka. Na'am, alaikum salam.
Shi ɗaya ne gare shi kuma ya mutu, ba za a raba saboda magada suna da.
In ɗaya shi ɗaya ne da shi kuma ya mutu kuma ga magada, ba za a ce gaba ɗaya wannan bawa a lokacin nan ba zai yi ya zama an yantar da shi gaba ɗaya ba, ba zai yiwu ba. Ya ga duk da mudabbar ne fa, ba shi kaɗai ba su dukiyarsa, lam yakun lahu malun ghayru. Tunda dai yancin zai samu ne bayan mutuwarsa, haka gado ma yana tabbata, suna tabbatuwa ne gaba ɗaya bayan mutuwa. Akhrajahu Abu Dawud bi isnad ba mu karanta wannan ba shi. Wa an Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi an an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala: al-mukatabu abdun ma baqiya alaihi min mukatabatihi dirhamun. Hadisi daga Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi, daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Manzon Allah ya ce al-mukatabu abdun, wanda aka rubuta masa fansa aka ce kawo kaza ka fanshi kanka, bawa ne shi har yanzu. Ma baqiya alaihi min mukatabatihi dirhamun, matakar akwai abin da ya saura a kansa bai biya ba, ko da dirhami ɗaya ne. A ce an rubuta masa dirhami 100, ya ba da 99, saura dirhami ɗaya zai bayar ya zama ba ya zama mai ɗa, in bai biya ba har yanzu sunan shi bawa. Ma'ana akwai ɓangare na bauta a tattare da shi, duk da cewa gaba ɗayansa ba bawa ba ne, wani sashi yana da yanci, amma har yanzu akwai ɓangare na bauta tattare da shi har sai lokacin da ya biya abin da ke kansa gaba ɗaya. Na'am.
Ya biya dirhami 100, ya biya dirhami 100 nan za iya sake sabuwar
Baka yi saka fasa ba, baka yi saka fasa ba. A to idan ka fasa sai ka yi da wannan kuɗin kenan da ya baka,
Sai kira ko gidansa haka ne.
ya zama zalunci kenan, ba kai ba janyewa. Wannan hadisi akhrajahu Abu Dawud bi isnadin hasan wa asluhu inda Ahmad wa thalatha wa sahahahu al-Hakim. Malam yayi lamba da kasa ya ce qala Tirmidhi gharibun wa qala al-Munziri qala ash-Shafi'i lam ajid ahadan rawa hadha an an-nabi sallallahu alaihi wa sallam illa Amr ibn al-As wa ala hadha futiya al-muftin. Shi Imam Shafi'i ya ce bai san wani wanda ya rawaito wannan hadisi ba sai Amr ibn al-As, amma dai akan wani abin da hadisin ya nuna haka fatawar duk masu fatawa take. A taƙaice dai hadisi ne sahihi, kasancewar ba wanda ya rawaito shi Amr ibn al-As bai nuna cewa ba sahihi ba ne ba, sahihi ne. Wa an Ummi Salama radiyallahu anha qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam idza kana li ihda kunna mukatabun wa kana indahu ma yu'addi faltahtajib minhu. Manzo Allah ce idan ɗaya daga cikin ku tana da bawa mukatab wa kana indahu ma yu'addi, yana da abin da zai bayar ya sayawa kansa yanci, faltahtajib minhu, to sai ta zama ta sanya hijabi tsakaninta da shi. Dan daga lokacin da ya fara biyan wani abu, ko da bai karasa biya ba, ya fara samun wani ɓangare na yanci. In da ya halatta ya zo ganta ba hijabi, yanzu ya kamata ta sanya hijabi, bai halatta ya ganta ba hijabi ba, dan ya zama mutum ne ajnabi ga barinta, ya zama rajulun ajnabiyan anha. Malam ya sa lamba da kasa ya ce huwa min riwayat Nabhan mukatabu Ummi Salma, wato wannan riwaya ne na Nabhan wanda yake bawa ne mukatab na Ummu Salma. Qala Shafi'i lam ahfaz an Sufyan anna az-Zuhri sami'ahu min Nabhan, ya ce ni dai ban haddato ba cewa Sufyan ya ce Zuhri ya haddato wannan hadisi daga Nabhan. Walam ara man raditu min ahli hadisi yuthbitu wahidan minhuma, ban samu wani cikin wanda na amince ne shi ba cikin malaman hadisi wanda ya tabbatar min ɗaya daga cikin su. Ya'ani hada yana nufin shi wannan hadisin wa hadisi Amr ibn Shu'aib da hadisin Amr ibn Shu'aib. An gane ko? Wa qad yajuzu an yakuna amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza kana amaraha bil hijabi min makatabiha idza kana indahu ma yu'addi ala ma azama Allah bihi azwaj an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa ummahatil mu'minin wa khassahunna bihi. Ta iya yiwa kadai annabi ya umarce ta da ta yi hijabi ba dan komai ba, dan saboda in dai ya fara biyan wani abu daga cikin abin da ke kansa na haƙƙi, to bai kamata kuma a ce yana bayyana ga matan annabi ba saboda matsayinsu. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال يعد المكاتب Bi qadri ma ataqa minhu diyatul hurri wa bi qadri ma raqqa minhu diyatul abdi. Bawa mukatab an rubuta masa fansa, ya fara biyan fansa bai gama biya gaba ɗaya ba, sai yayi kisan kai. To ya zai yi? Kaga shi ba ɗa ba ne gaba ɗaya, ba kuma bawa ba ne ba. To shine aka ce tunda ya fara biyan wani abu ya zama rabin sa bawa rabin sa ɗa. In mun kalli ɓangaren rabin bautar, rabin kasancewarsa ɗa, sai biya diya ta rabin ɗa. A ɗaya ɓangaren na bauta sai biya diya ta rabin bawa. Ina fata an fahimta, tunda diya takan sha bamban tsakanin diyar ɗa da kuma diyar bawa. Shi yanzu ba ɗa ba ne ballantana biya diyar ɗa, ba kuma bawa ba ne ballantana a biya diyar bawa. To saboda haka sai a kalli ɓangaren sa, ɓangaren kasancewarsa ɗa ya biya diyar rabin ɗa, ɓangaren kasancewarsa baya ya biya diyar rabin ɗa. Shine bi kadar ma wato ya addil mukatabu, wato shi bawa mukatabi zai biya fansa bi kadar ma ataka minhu, gwargwadon abin da ya yantu daga gare shi diyatul hurri, diya ta ɗa, wa bi kadar ma rakka minhu diyatul abdi. Wato ba wai shi in yayi kisa ba kai nake nufi, in an kashe shi, in an kashe shi ba shi idan yayi kisa ba, idan an kashe shi, kun gane ko, bawa mukatab sai wani ya ta'adda ya kashe shi, to wanda ya kashe shi zai biya diya ne ta ɗa ko zai biya diya ta bawa? Shi ne zai biya rabin diyar ɗa da kuma rabin diyar bawa. Ina fatan kun fahimta. Yace ma'ana yu'addi ay tu'khadhu diyatuhu, za a karɓi diyarsa. Wa qad saqa Ibn al-Qayyim fi Tahdhib as-Sunani, wato lamba daga ƙasa kenan ko. Ibn al-Qayyim ya koro wannan hadisi cikin littafin Tahdhib as-Sunan min iddati turuqin, ta min iddati turuqin, ta hanyoyi daban-daban, marfu'an wa mawqufan wa musnadan wa mursala. Thumma qala, amma Ibn al-Qayyim shi bayan ya kawo wannan hadisi sai ya ce wa li hadha al-ittirabi, saboda kasancewar wannan hadisi ya zanto muttarib. Hadisi muttarib shine ya zo ta hanyoyi daban-daban, baka irin jayar da ɗaya hanyar akan ɗaya, kuma lafazan wannan yana warware wancan, wannan yana warware wancan, hadisi muttarib kenan. Yace wa lihadha al-ittirabi, saboda wannan ittirabi dake cikin hadisi, rashin tabbas, taraka al-Imam Ahmad al-qawl bihi, da haka Imam Ahmad shi ba da fatawa da wannan hadisin. Fa innahu su'ila anhu, an tambaye shi sai ya ce, fa qala, sai ya ce ana azhabu ila hadisi Barira, ni kam ina bayar da fatawa ne da hadisin Barira, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam amara bi shira'iha, yani annaha ala ar-riqi hatta amara bi shira'iha. Gashi baiwa ce mukataba, ta fara biyan wani abu a wurin iyayenta amma bata kammala biya ba, sai aka umarci Aisha ta sayo ta. Tunda ko aka ce a sayo ta kenan an mu'amalance ta a matsayin gaba ɗayanta mece ce baiwa ce, ba za a ce rabin ta ya rabin ta baiwa ba. Shi Imam Ahmad haka aka yi tafi, saboda shi hadisin a wurinsa wannan hadisin bai tabbata ba. Ibn al-Qayyim kuma ya bi wannan abin da Imam Ahmad ya faɗa kan cewa hadisi ne muttarib. Amma hadisin al-Imam al-Muntaqa ya kawo shi a cikin littafin al-Imam Ibn al-Jarud ya kawo shi cikin littafin sa al-Muntaqa. Abu Ishaq al-Huwaini ya yi wa hadisin dirasa mai kyau, ya fita da natijar cewa hadisi ne sahihi, ya kawo shi a jerin hadisi na 982. Amma sai dai shi lafazin da ya kawo ba lafazin da ke nan ba ne, shi lafazin da ke can cewa yi anna rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qada fi diyatil mukatabi idza qutila an yu'adda bi qadri ma ataqa minhu diyatul hurri. Manzon Allah ya zartas dangane da diyar bawa mukatabi idan an kashe shi, an gane ko? To wanda zai bayar da diya zai bayar da diya ta rabin ba ta rabin ɗa. Haka lafazin yake a wancan wurin. Wato kaga lafazin ya dan sabon banda nan gurin, bai kawo da kuma diyar rabin bawa ba. Wannan lafazin da na kawo muku da wannan shi tabbatacce ne, ko shakka babu ingantacce ne, cewa bawa buƙata idan an kashe shi, wanda ya kashe shi zai biya diya ta me? Ta rabin ɗa. A nan magana ta tsaya. Amma Abdullahi da Abbas ya kara bayani, ya ce la yuqamu ala al-mukatabi illa haddul mamluki. Amma da a ce mukatab ɗin nan zai yi laifi fa, irin laifin da ake yin haddi, Abdullahi da Abbas ce ba za a tsayar masa da haddi na ƴaƴa ba, sai a tsayar masa da haddi na bayi.
Wannan duk a cikin waccan riwayan wadda al-Imam Ibn al-Jarud ya kawo cikin littafin al-Muntaka. Kun gane ko ba ku gane ba? Ba sosai ba, ba sosai ba. Bawa da ubangidansa ya rubuta masa fansa, yace ka kawo kaza ka fanshi kanka, sai ya fara biya. Misali zai kawo dirhami 100 ya fanshi kansa, ya ba da dirhami 50 saura 50, ko ya ba da 60 saura 40. Irin wannan bawan sai wani ya kashe shi. Wancan wanda ya kashe wannan bawan, idan da ɗa ya kashe kaga zai biya diya cikakkiya ta ɗa, inda bawa ne kuma zai biya diyar bawa. To sai ya kashe wani mutum wanda rabinsa ɗa rabinsa bawa. To sai wannan nassin hadisi da muka karanta yanzu, an gane ko, yace zai biya diya ne ta ɗa, wanda na kawo mana ba wanda yake cikin riwayar musamman ta Bulugul Maram ba. Shi hadisin da ke nan cikin riwayar Bulugul Maram abin da yace, idan an kalli ɓangaren yanci sai a biya diya ta rabin ɗa, in an kalli ɓangaren bauta sai a biya diya ta rabin bawa. Kaga kuɗi biyu za a haɗawa mai shi kenan, rabin bawa da rabin ɗa za a haɗa sai a baiwa mai shi. Amma wannan hadisin da muka kawo wanda Imam Ibn al-Jarud ya kawo cikin littafin al-Muntaka, Abu Ishaq al-Huwaini ya inganta shi, wato shi abin da yake cewa za a biya diya ne ta me, ta ɗa cikakke. Ina fatan kun fahimta. To wannan shine bayanin. Sannan Abdullahi da Abbas shi kuma ya ƙara da cewa inda bawan nan wanda yake mukatab zai yi laifi irin na yin haddi, yace ba wani haddi da za a tsayar masa sai haddi irin na bayi, ba za a tsayar masa da haddi irin na da ba. Amma wannan magana ce ta Abdullahi dan Abbas, ba wai ya ce manzon Allah ya ce ba. Kun fahimta? To shine abin da nake son in isar. Ban ji ba. Hadisin baya wanne kake nufi kenan? Hadisin Amr bin Shu'aib da yace al-mukatabu abdun ma baqiya alaihi min mukatabihi dirhamun. Yana daga cikin abin da yasa Ibn al-Qayyim kenan yake rikici akan wannan, cewa yana ganin shi wannan hadisin akwai ittirabi a cikin sa. Amma ni yanzu ta fuskar riwaya kowanne ingantacce ne a wurina. Ina fata an fahimta. Kowanne hanyar da nabi na tabbatar da malamai sai inganta shi. Sakamako na ƙarshe akan hadisi ingantacce ne, ya rage fiqhun kowane hadisi. Kuma ka iya cewa hadisin wancan na Amr bin Shu'aib ana bihi an jaddi abdun ma baqiya min makatabihi dirhamun. Manzo Allah ya fuskantar da wannan khitabi zuwa ga shi bawan, dan kar ya ɗauka tunda na biya dirhami 99 saura ɗaya ne ban biya ba, ya gudu kuma ya je ya yi tunkawan cewa shi menene. Manzo Allah ce mutukar akwai dirhami ko da ɗaya ne wa ƙara sabon sunan gabe, ba za a yi maka mu'amala ta bayi ba. In kai ne ka nema a yi maka mu'amala ta bayi. Amma wanda ya zo masa ta'addanci fa, shi kuma wannan daban. Shine wannan hadisi yace zai biya diya ne ta da, duba da abin da ya bayar ya fi ya bayar da wani ɓangare kai na abin nan dinsa. Shi wannan hadisin na ƙarshen nan yana mu'amalantar wa mai mallakar wannan buƙata. Shi wancan hadisi na Amr bin Shu'aib shi kuma yana mu'amalantar wa shi bawan kansa. Wallahu alam. Wannan shine iyakacin abin da ya bayyana gare ni. An gane ko? Wanda yake da wani bahasi kuma zai iya karawa. Ba ina nufin mun je ƙarshen babin ba ne mala, ina nufin dangane da wannan matsalar dai. Wa na Amr bin al-Harith akhi Juwaira, haka ne ko Juwaira ko Juwairiya? Kuskure rubutu da nan kenan. Juwairiya shine daidai din. Wa an Amr bin al-Harith akhi Juwairiya ummi al-mu'minin radiyallahu anha. An karɓo daga Amr bin al-Harith dan uwan Juwairiya ummul mu'minin, Allah shi kare yadda gare ta. Kala yace ma taraka Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama inda mautihi dirhaman wala dinaran wala abdan wala amatan wala shay'a illa baghlatahu al-bayda wa silahahu wa ardan ja'alaha sadaqa. Rawahu al-Bukhari.
An karɓo daga Amr bin al-Harith dan uwan Juwairiya ya ce ma taraka Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam inda mautihi dirhaman. Yace lokacin da manzon Allah ya mutu ko dirhami ɗaya bai bari ba, wala dinaran ko dinari ɗaya, wala abdan ko bawa ɗaya, wala amatan ko baiwa ɗaya, wala shay'an ko wani abu, illa baglatahu al-bayda, sai taguwar safara wato ta matar raƙumi fara, wa silahahu da makaminsa na jihadi, wa ardan ja'alaha sadaqa, da kuma wata makekiyar gona da ita da yake da ita, ita ma ya riga ya bayar da ita sadaka dama tun kafin ya kai ga mutuwa, ya mai da ita wakafi ga abna'us sabil sallallahu alaihi wasallam. Rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito shi. Dan manzo Allah bai taba samun waɗancan ba, duk ya same su, amma ya yi ta sadaka da su. Saboda abin da ya zo hannunsa sai ya tsiyaye ya je hannun waɗansu. Wato irin abin da waye Mutanabbi ne yake yaban wani da shi, ba wanda ya dace da wannan sifar cikin mutane sai manzon Allah da ya ce ala fama yastaqirru al-malu fi yadihi wa kayfa tumsiku ma'an qunnatul jabali. Yace wa ala ɗauka kowa yayi da ya ɗaukaka ya kai sama, fama yastaqirru al-malu fi yadihi, sai kasance dukiya ba ta iya zama a hannunsa. Kila kai mamaki ka ce kuma dan mutum ya samu ɗaukaka sai dukiya take zama a hannunsa, sai ya kafa maka hujja kan yawan haka, ya ce wa kaifa tumsiku ma an qunnatul jabali, ya kololon dutse za ta riƙe ruwa, sai dai in ya hauta yi mai to ya babban mutum mai kima mai daraja zai riƙe kuɗi, sai dai in sun same su sai su biyo hannun talakawa kowa ya samu ba. Isa Abdullahi da Abu ke cewa kyautar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kamar iska ce, ya fi iska kyauta. Ka duba fi iska da take koro girgije, girgije zubar da ruwa, da tsuntsaye da kwari da bil'adama da dabbobi, kowa ya rayu sanadiyyar ruwan nan. Manzon Allah ya fi wannan iskar kyauta sallallahu alaihi wa sallam. Ko da wata mace ma abin da ya sa ta musulunta kenan, da ta je wurin mutanen ta ce na zo daga wurin mutumin da yake kyautar da baya jin tsoron talauci. Manzo Allah ne mai wannan kyautar sallallahu alaihi wasallam, shi yasa bai bar komai ba a duniya. Wa an ibn Abbas qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Irin wannan hadisi yana daga cikin hadisan da muka kafa waɗansu sufaye hujja. Kasan kullun sufaye suna cewa su suka wasu annabi, sai wani sufi ya mutu a Kano sai aka samu miliyan 40. Wannan fitin lokacin Janar Buhari, miliyan 40 suna kwance a ƙasa. Ga waɗansu daga cikin makautansa da wanda suke riƙe masa takalma idan zai shiga masallaci in ya fito su sa masa, suna kwana da yunwa. Amma an yi magana sai su ne jikokin annabi, su ne ahalullahi. Ce to in dai da gaske ne jikokin annabi ne, ba sai ku koyi da kakanku ba. Ai kamar wani ya ce idan takarta bi aba illahum sharafun kullu sadaqta walakin bi isa ma waladu. Idan kai alfahari da jikoki masu kima da daraja, sai mu ce sadaqta, kayi gaskiya, jikokin ka suna da kima da daraja, amma tur da wanda suka haifa din, kai fa kana da kima ko daraja? Wa alaikum salam. Ban ji ba. Mahallin shahid cewa ya halatta a mallaki waɗannan ababai, ko manzon Allah ya mallake su amma ko bai mutu ya bar su ba. Wato sai ya nuna falalar yantar da bawa din. Ka fahimta? Sai nuna falalar yantarwa kenan a fakaice. Wa an ibn Abbas radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ayyuma amatin waladat min sayyidiha fa hiya hurratun ba'da mautihi. Manzo Allah ce dukkan wata baiwa da ta haihu daga wurin ubangidanta ya zanto ya sadaka da ita ta haihu, fa hiya hurratun ba'da mauti, to ita ta zama ya bayan mutuwarsa. Wannan hadisin yana daga cikin hadisin da ake kafa hujja da shi kan cewa ita ummul walad, wato ba a sayar da ita, ba a bayar da ita kyauta. Ma'ana duk baiwa da mutum ya sadaka da ita ta haihu shikenan, baya da yancin bayar da ita ko sayar da ita, da zaran ya mutu kuma ta zama ya kenan. Akhrajahu Ibn Majah wal Hakim bi sanadin da'if, sai da hadisi ne da'ifi. Wa rajjaha jama'atun waqfahu ala Umar radiyallahu anhu. Da yawa waɗansu daga cikin malaman hadisi sun ce mawqufi ne, maganan Umar ce ba maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Gaskiya wannan hadisin da'ifi ne, an gane ko? Amma abin da malamai suke kafa hujja da shi cikin hujjoji na ummul walad shine Baiwar manzon Allah da yayi sadaka da ita, Mariya al-Qibtiyya, an gane ko? Manzon Allah yayi sadaka da ita, ita ta haifi Ibrahim, kuma lalle manzon Allah ya riga ta mutuwa. Bai ta bata mutu ba sai lokacin Umar dan Khattab, lokacin halifancinsa. Kuma kowa ya yarda cewa bayan mutuwar Annabi ta riga ta sami yanci. To da wannan ake kafa hujja da shi dangane da hukuncin Ummul walad. Wallahu a'lam. Wa an Sahal ibn Hunayf radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala: man a'ana mujahidan fi sabilillah aw ghariman fi usratihi aw mukatiban fi raqabatihi adallahu Allah yawma la dhilla illa dhilluhu. Dukkan mutumin da ya taimaki mujahidi da ya fita yaki, ka taimake shi wajen abincin gidansa, ciyar da iyalinsa, ko makamin yakinsa, ko guzuri a wajen yaki, aw ghariman fi usratihi, ko ka taimaki mutumin da bashi yake kansa, fi usratihi, cikin tsananin da ya samu kansa da kuncin da ya samu kansa, aw mukataban fi raqabatihi, ko ba wanda aka rubuta masa fansa ka taimake shi dan ya samu abin da zai biya, wanda duk yayi haka azallahu Allahu yawma la zilla illa zilluh, Allah zai masa inuwa ranar da babu inuwa sai inuwarsa. Rawahu Ahmad, Ahmad ya ruwaito shi, wa sahahahu al-Hakim, Hakim ya ce hadisi ne sahihi. A iyakacin bincike hadisi ne da'ifi. Dan ka duba cikin silsilatul ahadith ad-da'ifa wal mawdu'a, jerin hadisi na 4555, Sheikh Nasiruddin Albani ya dogon bayani a kansa, da kuma da'iful jami' hadisi na 5447, haka cikin da'ifut targhib wat tarhib. Kasancewar hadisin a wannan jerin a haka yadda jumlolinsa ke ciki, jumla bayan jumla, man a'ana mujahidan ɗaya kenan fi sabilillah, aw ghariman fi usratihi, aw mukataban fi raqabatihi, mun ce da'ifi ne, baya hana kowane ɗaya daga cikin waɗannan al'amura guda uku, taimakon mujahidi, taimakon wanda bashi ke kansa, taimakon kowanne ya zanto yana da lada, yana da falla ta hanyar waɗansu hadisan daban ko wani dalilan daban. Manzo Allah ce man khallafa mujahidan fi ahlihi bi khairin faqad ghaza. Dukkan mutumin da wani ya tafi yaki, kai kuma sai ka kulan masa da iyalinsa, ci da sha da sutura da magani da waɗansu ababai, hukuncinka kamar ka tafi yaki ne. Kaga wannan hadisin ya nuna fallon wanda ya taimaka wa mujahidi kenan, an gane ko? Sannan kuma wanda ba shi yake kansa, kai masa haƙuri ko ka taimaka masa ko ka, wannan hadisan kan suna nan da yawan gaske wanda suke da fallan haka. Ko da cikin Alqur'ani Allah ce wa in kana zu usratin fa naziratun ila maisara wa an tasaddaqu khairul lakum in kuntum ta'lamun. In mutum yana cikin tsanani, kun bashi bashi, lokacin biya yayi baya da halin biya, Allah ce sai a sake bashi waɗansu lokacin na gaba, a ce an ƙara ma wata 2, an ƙara ma wata 3, kuma kar ko kwabo ya ƙaru. Tsantsar bashin an ƙara masa lokaci ba da wani abu ya biyo baya ba. Amma inda za ku ce je kamun yafe maka ba da shi yafi. Manzo Allah ya ba da labarin wani mutum cikin mutanen da, hadisi yana nan cikin Sahih Bukhari, wanda shi a ƙarshen kowace shekara sai kirawo yaransa a taho da katuwar rajista. Mutum ne ɗan kasuwa, sai a duba cikin rajista wa muke bi bashi, sai ana bin wane da wane da wane da wane, sai a ce a kirawo su, wane ana bin ka bashi kaza, eh kana da shi, eh gashi, sai a karɓa. Wane bin kaza, kana da shi, gaskiya ina da rabi ba da rabi, kawo rabin, sai a karɓa. Wane ana bin ka, kana da shi, sai gaskiya ba da kokobo. Da wanda aka karɓi rabin da wanda ba da kokobo sai ce duk ku je na yafe muku. Shi ma da ya mutu sai Allah ya turo mala'iku su ba shi labarin, saboda abincin da yake shi ma an yafe masa. Shi ma an yafe masa. Shi ma hadisin yana cikin Sahih Bukhari. Kaga shi ma ma'ana ko wannan hadisin bai inganta ba, ya nuna waɗancan ababan a ɗaiɗaikun su ba su da falala. An gane ko? Sai ko menene da ƙarshe? Shikenan, a makataban fiye da kabatihi, wannan kan da abin da muka karanta yau wajen yantar da bawa ya wadatar a kansa. To sai mu dakata haka, abin da muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ya shafe mana.